Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Me Laifi Ma. Kusa da Anta Hafsa ta je ta gaishe ta. Anta Hafsa ta amsa cikin farin ciki tana faɗin, "Ya baƙunta?" Murmushi ta bata ce komai ba, satar kallon gefen yake ta yi, tana so ta gaishe shi kuma tana jin nauyin su Mamsi. Tashi dai ta yi ta nufi kayan da Mamsi ta nuna mata, ta ce ta saka su, sannan ta yi breakfast. Mamsi ta kalle ta ta ce, "Je ki gaida mijinki." Cikin jin kunyar su ta nufi gurin da yake, ta duka tare da faɗin, "Ina kwana, lafiya?" Ya ce. Tashi ta yi ta koma gurinta, ta rasa yadda za ta canja kaya a gabansu. Mamsi da ke kula da ita ta ce, "Afra, ku kai ta ɗakin ku ta shirya, ke kuma Amra ki haɗo mata breakfast." Cikin murna da zumuɗi suka ce, "Okay Mamsi." Kayanta Afra ta ɗaukar mata tare da kama hannun Ramla suka fita a ɗakin, bin bayan siye da kallo har suka fita. Bayan fitar su ne Anta Hafsa ta ce, "Mamsi, ya kuka yi da baƙuwar jiya?" Murmushi Mamsi ta ce, "Ai ta haƙura ta shigo." Kallon Anta Hafsat Mamsi ta ce, "Yanzu ya kike ganin za mu yi, Hafsa? A gaskiya ina so na inganta rayuwar yarinyar nan, musamman da ilimin addini da na boko." Anta Hafsa ta ce, "Mamsi, kawai ki bari idan lokacin tafiyar mu ta yi Dubai zan tafi da ita, tun da su ma su Afra tare zan tafi da su karasa karatunsa a can, sannan zan yi ƙoƙarin koya mata wasu abubuwa." Shi dai Siniya da ke zaune ɗakin kamar baya ciki, sai nan nan waya yake yi. Duk tattaunawa da suke yi yana jin su, don gaskiya shi da za su taimaka masa kawai su bashi matar shi, da kanshi zai koya mata komai. Shi fa baya ma son wayewa ta yi mace yawa. Mamsi ta kalle shi ta ce, "To Miskili, kana dai jin duk abin da muke magana akai, menene ra'ayinka?" Gyara zaman sa ya kalli Mamsi cikin maraice fuska ya ce, "Mamsi, ni dai gaskiya bana buƙatar sai ta yi wani karatu mai zurfi, saboda ni yanzu bana ra'ayin mace mai wayewa sosai." Murmushi Mamsi ta yi, lallai wannan yarinya ta musamman ce, kuma ta ciri tuta da har mai sana yake saka bakinsa a cikin maganarta, don ta kula yanzu ne ɗan nata ke shirin faɗawa so ko kuma ya faɗa. Anta Hafsa ce ta ce, "Haba Siniya, yanzu kana nufin haka za ta zauna ba wani cikakken ilimi tare da ita?" Jiyo da kallon sa yayi gurin Anta Hafsa ya ce, "Ni ko a haka zan iya zama da ita, amma zan baki ita ku tafi, amma duk abin da za a koya mata a koya mata shi a cikin shekara ɗaya, saboda ni ma a yanzu ba wani lokaci nake da shi ba. Zan bi kamfani ɗinmu saboda na fita harkar da yawa saboda wannan hidimar." Dariya ce ta kubce ma Anta Hafsa ganin yadda yau dai wanda da ƙyar zaka ji maganarsa a guri sai shine ya zage yana jawabi. Tsayawa yayi da maganarsa yana faɗin, "Au, dariya ma na baki, to tun da haka ne ba mata zuwa ko ina." Cikin hanzari ta gimtse dariya ta ce, "A haba, I'm sorry my son ɗin mommy, Allah dariya ta raina mana wayo da kai ne," ta faɗa cikin murmushi da ke ɗauke a fuskarta. Ƙure ta da ido yayi alamar yana sauraron ta dan yana so ya ji wani rainin wayo ya musu. Ta ce, "Ashe kana da bakin magana, amma a baya idan muka ce ka faɗi ra'ayinka sai ka ce mana kai baka da wani ra'ayi." Murmushi ya tashi ya bar ɗakin. Mamsi ta bi bayan shi da kallon farin ciki dan ganin cewa lallai ɗan nata ya faɗa soyayyar Ramlat. Mamsi ta dawo da kallonta a gurin Anta Hafsa tana faɗin, "To yanzu dai kin ji abin da ya ce, saboda haka no problem." Ya biyo ta ƙofar sa Afra ya ji hayaniyar su, dan dama su aikin su kenan. Tsayawa ya jin Amra tana faɗin, "Wow, gaskiya Anti Ramlat kin yi kyau. Yauwa, kawo ɗan kwalin na ɗaura miki." "Tabɗi, wai ke baki iya ɗaurin ɗan kwali ba? Dama aikan mu Anta Hafsa take koya mana," Amra ta faɗa tana ɗaura mata ɗan kwalin. Knocking ƙofar yayi da sauri, Afra ta zo ta buɗe dan ta san ba kowa bane face brother Senior, dan duk lokacin da za su fara wannan hayaniya shike musu warning su daina, baya son hayaniya. Ganin sa tsaye yasa ta ce, "Brother Senior, I'm sorry." Kallon ta ya ce, "What is the girl doing?" Amra tana ɗaura mata ɗan kwali ne. "Okay, idan ta gama ki bata kofi ta kawo mana a ɗaki na." "Okay," ta faɗa tare da juyawa ta koma cikin ɗakin. Amra ta ce, "Alhamdulillah, gara da bai shigo ba, da yanzu ya ce mun yi kaca-kaca da room ɗinmu ya sa mu aikin gyarawa." Murmushi Ramlat ta yi tana sake bin ɗakin da kallo. Ita dai idan za a bar ta bata ga wani datti da ɗakin yayi ba, komai na ɗakin fari ne da ruwan zaiba. Kallon Amra da Afra ta ce, "To ɗaurin ɗan kwalin ya isa haka, ki bar ta ta huta, ke dama ai baki san darajar ɗaurin ɗan kwali ba." Cewa Amra, "Sai aukin barin kanki sake, brother Senior ya ta zabga miki kwali." "To ina ruwanki idan ya kwale ni ɗin?"
Kar ki bar ta ta tafi, Allah ya sa brother Senior ya dawo ki sha dukan banza, don wallahi cewa zan ke kika hana ta. To ba amin ba, Amra ta faɗa tana faɗin, kai gaskiya matar yayan mu ke kyakkyawa ce. Ni ma dai wow na ce, ganin yadda Ramla ta fito ras da ita, kayan sun amshi jikinta sosai. Riga da siket ne sun yi mata cif a jikinta. Afra ta ce, zo mu tafi kicin na haɗa miki kofi ki kai ma brother Senior a ɗakinsa. Kallon sa Afra ta yi ta ce cikin marairaice fuska, ayya Afra, ke ki kai masa, kin gani ban san ko ina ba. To ai sani zaki yarinya, mu je kar ya ga mun daɗe, ta faɗa tana jan hannun Ramla suka bar ɗakin. Bayan ta haɗa masa ne suka hau sama, ta nuna mata ɗakin tana shirin juyawa ta sauka. Da sauri Ramla ta riƙo gefen rigarta ta ce, don Allah mu je ki raka ni. Wa zai raka ki? Ni? Ta faɗa tana nuna kanta. Ai wallahi ban zuwa. Tabɗi, ke baki san halin brother Senior bane, so kike na raka ki ya fara sa ni aikin mistake, kaɗan zan yi ya fara zabga min maruka. Ai brother Senior tamkar soja ne, marmari daga nesa. Zan dai jira ki a falon ƙasa, ki yi sauri sai mu koma ɗakin mu, ta faɗa tana sauka daga upstairs ɗin. Takawa ta yi a hankali ta isa bakin ƙofar, tsaye take ta rasa yadda za ta yi. Daurewa ta yi ta fara ƙwanƙwasa ƙofar. Yes, ta ji an ce daga ciki. Tura ƙofar ta yi ta shiga, sanye yake da t-shirt white color sai jeans black. Gefen gado yake zaune yana danne-danne a laptop. Ƙure ta da limsassun idanunsa yayi ganin ta yi masa wani irin kyau, duk da sanye take da hijab har ƙasa, amma kwalliyar da yaran suka mata sai ta ƙara fito da kyanta. A hankali ta ƙara so kusa da shi, dukawa ta yi ta ce, gashi Afra ta ce ka ce na kawo maka. Amsa yayi tare da ajiye shi akan bedside drawer. Tashi ta yi za ta fita, ya ce, na ce ki fita ne? Girgiza kai ta yi alamar a'a. Ta dawo ta sake dukawa a inda ta tashi. Ɗaukar kofi ɗin yayi a hankali yake spending kofi ɗin a bakinsa. Baki nuna min kwalliyar ba, ta ji ya ce. Dan satar kallon gefensa ta yi, bata dai ce komai ba. Aje kofin yayi yana fuskantar ta da kyau. Ya ce, da gaske fa nake, duk sanda kika yi kwalliya in dai ina Najeriya to ina so ki zo ki nuna min naga kin yi kyau ko baki ba, ya faɗa yana ƙara ƙure ta da ido. Ita kuwa duk ta dabirce sai murɗa gefen hijab ɗinta take kamar ya mata wani laifi. Ina magana kin yi shiru. Kallonsa ta ɗanyi da sauri ta sunkuyar da kanta ganin yadda ya wani ƙure ta da ido kamar zai cinye ta. A hankali ta ce, to okay, kin amince? Yaɗa kai ta alamar iya ce, to sai ki fara nuna min kwalliyar yau na gani. Da sauri ta sake kallonsa da mamakin to ba gashi nan ya gani ba. Ganin bata ko motsa ba ya sa shi faɗin, ke nake jira ba. A hankali ta ce, to ba gashi ka gani ba. Cikin ɗan ɗage girarsa ya ce, me na gani? Shiru ta yi dan bata san me za ta ce masa ba. Jin shi ma ya yi shiru ya sa ta ɗago ta kalle shi. Ya ce, kin yi break? Eh, okay, ya ce tare da ci gaba da karɓar kofinsa. Ta ce, Afra tana jira na a ƙasa. Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ta ji ya ce, tashi ki tafi. Ba ni kika marowa ba, ai zan rama. Tashi ta yi a hankali ta nufi ƙofar fita. Buɗe ƙofar ta yi ta fita tare da ɗan juyowa ta kalle shi. Murmushi ta yi ganin ita dai yake kallo, ta mayar da ƙofar ta rufe. Smiling ya kwanta saman lafiyayyen gadonsa. Ko da ta sauka bata ga Afra ba, don haka ta nufi ɗakin su. Muryar Mamsi ta ji tana faɗin, to ku menene amfanin ku da ba za ku kai masa kofi ɗin ba sai ita da ko huta gajiyar tafiya bata yi ba. Afra ta ce, I'm sorry my mom, shine ya ce ita za ta kai masa. A hankali ta tura ƙofar ta shiga, kanta a ƙasa. Kallonta Mamsi ta ce, oya ki zo ki kwanta ki huta. Idan ba son ganin laifi irin na mai son ba, ta ya zaka sa baƙonka aiki? Kin yi break ɗinki? Yaɗa kai ta alamar eh. To oya je ki kwanta kafin lokacin tafiyar su Haruna ta yi ki zo ku yi sallama. To, ta ce tare da nufar kan gadon su Amra ta kwanta. Oya ku fita ku bata guri ta huta don na san halinki. Ko da Mamsi ta fita, ɗakin da Innar Hansa'u take ta nufa, bashinta take ta shirɗan bakin nan sake. Murmushi Mamsi ta yi tare da mayar da ƙofar ta rufe. Mamsi ce da Anta Hafsa zaune a falo. Kallon Afra Mamsi ta yi ta ɗauke kai da wani bawul a hannunta da ta fito kicin da shi, ta ce, Afra, maza je ki kira mun my son. Okay Mamsi, ta faɗa tana ajiye bawul ɗin akan wani ɗan ƙaramin center table da ke falon. Bayan zuwan Siniya ne suka tattauna yadda za su sallami baƙin nasu, don Siniya ya ce akwai wani kamfanin da yake son buɗewa a garin Kwantagoran, yana so ya ba Haruna kwangilar aikin. Bayan an gama zai bashi babban matsayi a kamfanin tare da gida da mota don zirga-zirga da zai ta yi don rage 'yan zaman banza da ya kula sun yi yawa a garin. Innar Hansa'u kuma zai bata kuɗi ne kawai, sai Kawu Hambali da zai ba motar shi ma, sannan da ƙari mai tsoka. Sannan idan yana buƙata in an kammala aikin kamfanin, idan yana ra'ayi zai bashi aiki. Da misalin ƙarfe 12 na rana, su Bala ne da Haruna da Innar Hansa'u, Kawu Hambali a compound ɗin gidan, motocin tafiyarsu ake ta shiryawa da kayayyakin tsarabar su. Murna da farin ciki ya cika zukatan wa'annan bayan Allah. Innar Hansa'u ji take kamar taka rawa don murna, don ji take lokacin arzikinta ne yanzu. Don ko da bata sani ba, kuɗin nan sun kusa kai ma miliyan 1. Shi kuwa Kawu Hambali har yanzu tsoro yake kar a ce Mafarki yake yi, dan ya fi tsawon shekara yana tarin kuɗi dan ya siyi taxi, amma sai su wargaje masa. A ciki ne ma ya ara ma Haruna ya biya sadakin Ramlat. Yanzu gashi daga sama za a bashi kyautar mota sukutum. Ramlat da ke gefe tana sharar hawaye, Anta Hafsa na aikin rarrashinta dan duk suna harabar gidan. Kawu Hambali ne ya matso kusa da su ya ce, "Ramla, kukan ya isa haka, ai za mu dinka zuwa muna ganin ki, kin ji?" Gyaɗa kai ta yi tare da share hawayenta ta ce, "Kawu, ka ce ina gaishe da inna." Murmushi Kawu Hambali ya ce, "To shi kenan, za ta ci, amma kar ki sake kakin ji ko?" "To," ta ce masa. Ya juya ya bar gurin dan ya hango su innar Hansa'u har sun shiga mota. Ita dai innar Hansa'u ta ce, "Ramlar kukan jin daɗi take, yome abun kuka a rabuwar? Ni dai na ce." Innar Hansa'u, "Idan inna Habi ta jiki ba ruwana." Bayan tafiyar su ne gaba ɗaya suka koma falo, Siniya ya kira Imran ya ce ya zama ready don gobe za su fara bibiyar kamfanin su gaba ɗaya, wanda za su ɗauki tsawon lokaci ba su samu lokacin zama ba. Anta Hafsa kuma ya tura mata miliyan 3 za su je shopping ita da yara, don ta ce jibi za su wuce Dubai, kuma ta dage dole sai da yarinyar, amma dai ya ce wanya za su yi kafin lokacin shi ma ya kammala abubuwan da ke gabansa. Inna ce zaune tana faman ƙirgar kuɗin da aka bata, tana faman zage-zage an munafurce ta, sai da ta gama wahala da yarinya sai yanzu ake ware ta a cikin komai na yarinya. Dan babban bakin cikin inna, kayan da mai babban gida ya riƙe da kansa ya raban su ga makwabta. Sai ta yi nisa da lissafin sai ta dawo baya, dan fitinar da take yi ta kasa barinta ta yi lissafin da kyau. Dan cewa ta baban Murja ya taɓa mata kuɗi, faɗi take, "A dai gama bikin nan wallahi duk sai na yi maganin ku, munafukan banza." Ita kuma wannan tsohuwar munafukar za ta dawo ta ji nata sakamakon. Biki ya yi biki, Faruk na ta facaka da kuɗin filin baban shi da ya siya don gobe ne ɗaurin aure. Inna kuma ta samu wa'annan maƙudan kuɗaɗe, ainan ita ma ta buɗe bakin aljihu don cewa ta yi dole ta siya ma 'yarta mutunci. Bayan su innar Hansa'u sun dawo, ta tarar duka matan gidan sun haɗe mata kai gaba ɗaya, abin duniya ya dame ta, don haka ta zage tana faman cusa kai gurin harkar bikin duk da shariyar da suke mata. 'Yan kuɗaɗenta kuma ta gina rami cikin ɗakinta ta ɓoye su, don ta yi alkawarin ba za ta faɗa ma kowa gaskiyar abin da yaron ya bata ba. Washe gari aka ɗaura auren Murja Sammani da Faruk Umar. Bayan Safwan ya yadda, Safwan ya ara ma Faruk gida, amma na tsawon wata 3 kawai, idan lokaci ya yi za su tashi. Motocin ɗaukan amarya ne guda biyar suka yi fakin a ƙofar gidan mai babban gida don tafiya da amarya. Murja da ke cikin shirinta, kai da ka ganta ka ga amarya 'yar gata, don ta yi kyau har ta gaji, musamman wani fari da ta yi wanda ta rasa dalilin farin sosai. Inna ta yi mata nasiha tare da wasu magunguna da ta amso mata gurin boka na kan tudu, sai ɗayan da ta fi ji da shi, wanda abokan ya tabbatar mata in dai yarinyar ta yi amfani da shi, matuƙar bata taɓa sanin wani ɗa namiji ba, to tabbas ya shiga hannu har abada, sai yadda ta yi da shi. Amma fa ya ce matuƙar ta san wani ɗa namiji a waje to akwai matsala. Wanda inna sam bata faɗa ma Murja wannan sharaɗi ba, wataƙila da bata yi amfani da maganin ba. "Wow," na ce, ganin irin gidan da sa'an Hafsa suka sauka a Dubai, komai na gidan fari ne, gidan hawa uku ne. Gaskiya faɗar tsaruwar wannan gida ma ɓata baki ne. Na ce, "Masha Allah." Zazzafan zazzaɓi ne ya rufe Ramlat saboda firgici da ta shiga na hawa jirgi, don ko airport ba ta taɓa zuwa ba balle ta ga yadda jirgin yake. Gashi suna sauka wasu turawa suka zo ɗaukar su, ashe wai mijin Anta Hafsa babban ɗan wasan bal ne wanda ƙasar take ji da shi, don shi yana ƙasar ma. Bayan sun ci sun sha, Anta Hafsa ta ce kowa ya je ya kwanta ya huta, sannan ta ɗauko ma Ramla tablet ta bata ta sha. Kallon yadda Ramla ke haɗiyar maganin take yi, ta yi murmushi ta ce, "Auke ma ba kya son magani? Lalle ai kuwa ki shirya don kina tare da dakta." Murmushi ita ma Ramla ta yi. Anta Hafsa ta ce, "Mu je na kai ki ɗakin ki daban, don wa'annan damun ki kawai za su yi." Ita dai bata ce komai ba, ta bi bayan Anta Hafsa. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safiya kowa ya fito don yin break banda Ramla, dan Anta Hafsa ta ce a kai mata break ɗinta ɗaki ba sai ta sako ba. Wayar ta ce ta ji tana ringing, don haka ta ɗauka tare da duba mai kiran nata. Ganin Brother Senior ya sa da sauri ta yi fakin tare da faɗin, "Hello, Brother Senior." Daga can ya ce, "Good morning, my small mom." Murmushi ta yi tana faɗin, "I'm fine." Jin ya yi shiru ya sa ta ce, "Ya dai ka kira ni kuma ka yi shiru?" "A'a, kawai na kira na ji kun tashi lafiya ne, sannan kuma na ji kin ce wannan yarinyar ba ta jin daɗi." "Eh wallahi, amma ai na bata magani." "A gaban ki ta sha?" Ta ji ya ce, "Eh, jiya dai a gabana ta sha, amma yau bayan na dubo ta tun da safe ban koma ba, na dai sa Safura su kai mata break table ɗinta." Anta Hafsa, dole sai kina ƙara kula, ko lafiyar ta lau fa ba ta son cin abinci, sannan kwata-kwata ba ta son magani. Please ki je ki duba ta ki gani, ina jira, kuma ki bata waya. "Okay," ta ce tare da miƙewa ta nufi upstairs ɗin. Ko da ta shiga, kwance take akan wani lafiyayyen gado, ta ƙudundune kanta cikin hijabinta. Da sauri Anta Hafsa ta nufi gurin da take tana faɗin, "Subhanallah baby, ciwon ne har yanzu?" Buɗe idonta ta yi wanda suka ɗan fara rinewa Yi ja saboda zafin zazzaɓin. Ta tashi zaune, Anta Hafsa ta ce, "Kin yi break kuwa?" "A'a," ta faɗa hawaye na gangaro mata a kumatu. Share mata hawayen Anta Hafsa ta yi tana faɗin, "To ya isa haka, zo ki breakfast. Ina maganin da Amra ta kawo miki?" "Gashi can," ta faɗa tana nuna mata kan mirror. "Lallai ma baby, to ana ciwo ba cin abinci ba shan magani ne?"
Ta faɗa tana kamo hannun Ramlat. Toilet ta kai ta, ta sake nuna mata yadda za ta yi amfani da komai, sannan ta haɗa mata ruwan wanka. Ta ce, "Oya, ki yi wanka ki fito, ina jiran ki." Gyaɗa kai ta yi alamar to. Fitowa Anta Hafsa ta yi, ta ciro mata wasu haɗaɗɗun riga da siket na atamfa, sannan ta zuba mata abinci a wani plate, sai ruwan tea da ta haɗa mata mai zafi. Ramlat na fitowa Anta Hafsa ta ce, "Zo ki fara break, sha magani sannan ki shirya." "To," ta ce tare da nufar gurin da Anta Hafsan take. Zauna ta yi, Anta Hafsa ta ce, "Oya, ki cinye wannan sai na ƙara miki wani." Cusa abincin kawai take, wanda kayan haɗe-haɗensa ya sa ta ji ba ta son cinsa, sai dai ganin Anta Hafsa ta kasa ta tsare dole yasa take ta cusa abincin. Wayar Anta Hafsa ce ta sake yin ƙara, a hankali ta ɗauka tare da picking. Bayan ta yi sallama daga can senior ya ce, "Ya dai Anta Hafsa, ta ci abincin?" "Gashi dai muna ta fama, don yanzu haka da ƙyar take cin abinci." Ya ce, "To ko dai za ku je asibiti ne?" "A'a, zan duba ta da kaina. Ko soyayya ta sa ka manta cewa ni ɗin dokta ce?" Murmushi yayi bai ce komai ba. Wai me yasa kowa yake cewa ya faɗa soyayya ne haka? Ɗazu Imran ya dame shi wai ya shigo hannu, tun da ya gama cika musu bakin cewa wai su suka damu da soyayya, shi bai ma san me ya so ba. "Hello," ya ji Anta Hafsa ta ce. Ya ce, "To shikenan, ba ta wayar." "Amsa," Anta Hafsa ta faɗa mata tana miƙa mata wayar. Amsa ta yi duk da bata san me za ta ce masa ba. Ta kara babbar wayar a kunnenta. Shiru ta yi, daga can ta ji an ce, "Baki iya gaisuwa ba?" Cikin sauri ta ce, "Ina kwana." Ya ce, "Ba na so tunda sai da na roƙa. Ya jikin naki?" Ta ji ya sake cewa, "Na ji sauƙi. Kin yi break?" "Eh." "Kin sha magani?" "A'a, yanzu zan sha." "Ki ci abinci sosai fa, dan na san halinki." Dan murmushi ta yi, ya ce, "Zuwa anjima zan sake kira na ji ya jikin naki. Ba anti na wayar." Miƙa ma Anta Hafsa wayar ta yi tare da faɗin, "Na ƙoshi." "Okay, to amshi magani ki sha sai ki shirya, idan dai ba so kike na miki allura ba." Amsa ta yi ta shanye bayan Anta Hafsa ta bata ruwa, dan da dai a yi mata allurar gwara ta sha magani. Kayanta Anta Hafsa ta miƙo mata, ta ce ta kimtsa, za ta dawo zuwa anjima. Su Afra ne suka shigo ɗakin cikin shagwaɓa. Amra ta ce, "Kai Anta Hafsa, kin daina ji da mu yanzu, sai dai Aunt Ramlat." Baki Anta Hafsa ta riƙe tare da faɗin, "Kai twins, ba dai kishi ba." Murmushi Ramlat ta yi ganin yadda suka yi alamar a ji tausayin su. Anta Hafsa ta ce, "Haba, ba ku ga ba ta da lafiya ba ne?" Matsowa suka yi gurin Ramlat suna mata ya jiki. Fita Anta Hafsa ta yi da mamakin senior a ranta, lallai insha Allahu ƙarshen wahalar yaran nasu ya zo, dan ya faɗa soyayyar Ramlat mai tsanani. Babban abin da ke sa ta farin ciki yadda Allah ya dubi kukan shi ya bashi mace ta gari. Afra ce ta kalli Ramlat ta ce, "Wai ke Aunt Ramlat, dan hawa flight ɗin nan ne ya saka ki ciwo haka?" Ta faɗa da murmushi a face ɗinta. Kallon ta Ramlat ta yi ta ce, "To an faɗa miki kowa irin ku ne? Ku fa na kula ko a jikinku." Dariya Amra ta yi ta ce, "To me za mu ji, tun muna jarirai ake hawa jirgi da mu." Ta ce, "To kun gani, ni kuwa ko filin jirgin ban taɓa zuwa ba." "Lallai ki shirya sabawa da hawa jirgi, dan mijinki ba mazaunin guri ɗaya bane, kuma ga dukkan alama yana matuƙar ji da ke." Ita dai murmushi kawai ta yi ta koma ta kwanta, ta bar su nan suna gulmar yayan nasu. Ikilima ce take kallon ɗan madaidaicin gidan da 'yan kawo amaryar suka tsaya da mamakin mai za ta gani nan. Ai a yadda ta ji Murja tana yadda Faruk ɗin cewa mai kuɗi ne, bai kamata a ce wannan ɗan ƙaramin gidan za a ajiye ta ba. Duk da dai gidan mai kyau ne, amma mota ɗaya kawai harabar gidan za ta ɗauka ta cika. Haka dai suka shiga gidan, ɗakin amarya suka nufa. Gaskiya komai ya ji, dan inna ta yi ƙoƙari sosai na ganin sun fita kunya. Bayan abokan ango sun rako ango ne kowa ya kama gaban shi. Faruk ne ya raka abokan nasa, suna ta faman masa sharri akan ya bi 'yar mutane a hankali, shi dai baki ya kirfuwa. Murja kuwa wannan damar ta samu ta yi duk yadda inna ta ce ta yi da maganin da ta bata. Bayan dawowar Faruk ɗin ne ya ce ta zo su yi alwala don su yi sallah. Bayan sun gama sallar ne ya mata 'yan tambayoyi game da ibadarta. Bayan 'yan wasanni da ya yi da ita kawai ya afka da tunanin ba wani raga mata zai yi ba. Ji ta yi Faruk ɗin ya zabura ya zare jikinsa daga nata cikin tashin hankali. Cikin mamaki take kallon sa da tunanin me hakan yake nufi. Bata gama shiga maɗaukakin mamaki ba sai da ta ji saukar wasu zafafan maruka har guda biyu, wanda ya sa ta fara ganin taurari suna rangadi a gabanta. Shaƙo wuyanta yayi ya haɗe ta da gini yana faɗin, "Don ubanki ki tashi ki faɗa min gidan uban da kika kai mutuncin yar marasa tarbiyya. Zaki min bayani ko sai na kai ki lahira?" Shaƙa Faruk ya mata ba na wasa ba, don haka ta fara ƙoƙarin ƙwatar kanta sai dai ta kasa. Da ƙyar ta samu ta ce, "Don girman Allah ka tsaya, zan maka bayani." Jin abin da take faɗa a wahalce yasa ya sake ta tare da tunkuɗa ta saman gado. Ya ɗora ƙafarsa ɗaya a saman gadon ya sunkuyo da kansa daidai fuskarta yana faɗin, "Ina sauraron ki." "Wallahi Faruk, faɗe aka min tun ina 'yar shekara 10. Na rantse kuma ka je ka tambayi inna ta ka ji, ta faɗa cikin baƙar wahalar shakar da ta sha. Oke, baki gaji da wahalar ba ne, ya faɗa yana shirin sake cafko ta. Suka ji ƙarar halbi ta ko ina a cikin gidan. Raihana ce kwance a ɗakin, idanunta na zubar da hawaye na damuwa don ita kaɗai ta san halin da take ciki. Don wani irin kamun soyayyar Siniya ta yi mata ba da wasa ba. Wayar ta ce ta ringi kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta ɗauka da sauri ta yi picking ganin sunan Rakiba. Daga can Rakiba ta ce, "Hello Raihana, kina ina?" "Ina nan gida mana. Kina kuwa da labarin abin da ke faruwa?" Zaune Raihana ta miƙe tana faɗin a'a, dan ta san mafi akasarin labarin Rakiba ba masu daɗin ji bane. "Ina jin ki, me ke faruwa ne?" Ko kin san na samu labarin an ce Siniya yayi auren sirri?" "What? Me kika ce, Rakiba?" "Abin da kika ji dai shi na ce." Cikin tashin hankali Raihana ta ce, "To amma ai ban ga ana watsa labarin auren nasa a kowace kafa ba." "Ba za ki ji ko ki gani ba Raihana, saboda auren sirri ne, babu wanda ya sani. An ce ma da kansa ya je neman auren." "What?" Raihana ta sake faɗa da tsananin mamaki, a gefe ɗaya kuma tana shakkar anya kawar tata ba ƙarya take mata ba, dan a yadda ta san Siniya da jin kai da izza, ba ta tunanin akwai yarinyar da zai je gurin neman aurenta, dan ta ji duka aurensa babu wanda ya taɓa zuwa zancen gurin yarinyar, sai dai a kawo masa amarya. "Hello, kina ina? Kina ji na kuwa Raihana? Kina ina Rakiba?" "Lafiya dai?" Rakiba ta tambaya. "Ina so ki raka ni gidan domin na gani da ido na kuma na shaida." "Aukin ɗauka zan miki ƙarya ne? To bari ki ji, ba ma sa ƙasar gaba ɗaya," ta faɗa tare da kashe wayarta. Raihana ɗan ƙaramin mayafinta kawai ta ɗauka tare da wayarta ta bar gidan. Kamar gaske Faruk ya shiga firgici, dan ya san masu kaya ne suka zo ɗaukar kayan, shi yasa ma bai rufe gidan ba. Ganin sun faɗo cikin ɗakin yasa dukansu dukawa jiki na kyarma. Ɗayan ne ya zauna saman gado yana faɗin, "Ku haɗo abin da ya kawo mu." Murja dai kaɗan ya rage ta saki fitsari dan ganin yadda wani daga cikin ɓarayin ya zo ta gefen kanta ya aza bindigarsa. Akwatin kawai suka kwashe suka bar gidan. Bayan sun fita ne Faruk ya koma ɗan ƙaramin falonsa ya zauna tare da raka uban tagumi. Raihana kuwa tana fita asalin gidan da Siniya ya zauna da matansa ta nufa. Mai gadi kawai ta gani, yana ganin tsayuwar motarta da sauri ya nufo gurin yana faɗin, "Baiwar Allah, lafiya dai?" Idan gaskiya bai santa ba. "Mai gidan nake nema." "Ai ranki shi daɗe, oga baya ƙasar nan. Ina buƙatar shiga gidan nan." Mai gadi ya ce bai san zance ba. Cikin fushi ta fito tana faɗin, "Waye isa ya hana ni shigowa gidan nan har za ka hana ni shiga gidan mijina?" Kallon ta yayi ido cikin ido don yana da tabbacin ya fita zafin kai ko da yake talaka, sannan wannan gadin da yake riƙe da iyayensa da ƙannensa, don haka ba zai taɓa bari wani abu ya masa sanadin tsiya ba. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Me Laifina.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood